Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon masu bibiyan mu cikin tashar RK TV, ina muku fata alkhairi, ina gaisa yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Yan uwa da ke cikin wannan ƙasar Libya duka ina gaishe ku, ina muku fata alkhairi. Yan uwa duka African, abinda zan gaya muku shine duk inda kuke mutum ya zamna gidan da yake, gashi fita fa, gashi fita duk inda kake ka zamna cikin gidan da kake, ga ka fita. Don annawa ba zancen wai a nemi takarda ne ba ko a ce ana binciken takarda ko kuwa a da an ganka kai dai baki ne za a kama ka. Shine ake ce muku wannan kamu ya zamo bambanci da sauran kamu da aka yi na waɗanda suka wuce. A wannan zuwa kamun da za a yi na mutum za a kama ka ne babu. Yanzu haka ma, yanzu haka nan duka sun kewaye anguwan nan cikin gargajiya da suka yanzu haka a safiyar na yau mana a nan ƙarfe 11 duk sun kewaye, duk sun kewaye, ana kashe gidaje, ana rushe gidaje, ana kwashewa. To in kana son kana cikin gida kai zaman ka, in ma yunwa kake ji ka dan zamna. Wallahi ko in kana da wani balarabe wanda za ka samu wanda zai kai ma abincin da za ka ci, ka neme shi ya kai maka abinci. Yanzu kun ganta nan gahuwa na je nema, na je neman kare da safe nan na gan sun cika, sun cika anguwa, sun cika anguwa. Kenan yana da kyau duka yan uwa duk inda kuke kula da abin da kuka san ne. Yanzu asarar da mutum ya ɗauko tun da ƙasa ya biyo Sahara yana kwashe da hanyar, ga kuɗin da ya kashe, ga menene. Yanzu kai a ce saboda rana guda abin da ka samu tsawon lokaci cikin Sahara kana gudu, mota tana gudu da kai cikin Sahara tsawon lokaci sama da nizance sama da sati 2, rana 2, rana 3, rana 4, kai haƙurin su kana cikin gidanka zama, ba wani gudu kake ba komai ba, kai dai ka roƙi Allah, ka tsaya cikin gida ka roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Saboda duniyar ne in mutanen duniya in za ku karanci duniyar gabaki ɗaya, ku karanci duniya yadda take tafiya. Mutan duniya yanzu sun rage sun cakule ne, sun cakule ne, babu mai rahama cikin rayuwar shi fa. Au hunaka au huna duka ko ina na duka babu mai rahama cikin rayuwar su mutanen duniya. Me saboda mutanen duniya an yi ma Allah laifi, duk abin da ya zo babu kariya cikinsa, duk abin da ya zo babu kariya, sai dai zai su mun mutane kawai za su ta aikata har yanzu ba za su gane ba. Allah ya sa mu gane, kuma Allah Ubangiji rahama madaukakin sarki, Allah shi azama bisa hanya ta gari. Sannan ina ma ɗan uwa musulmi duka fata alkhairi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Yau ya aka ce kun ga aka ce corona ta zo, wane ne ta zo bata wuce ba, ko tana ciki ko tana menene, ga wani ci ya ce shi ya ce Saudiya aje a yi kamu, Zazzayar aje a yi kamu, ƙasar Libya aje a yi kamu, ƙasashe ga sunan camakala, ga ta nan Afirka ga shi nan Boko Haram, Mali Boko Haram, Niger Boko Haram, Nigeria Boko Haram. Wa iyaz billah, wa iyaz billah, ya Rabbi ya salli alkhairi insha Allah. Allah ya samu alkhairi ciki. Babu inda take da sauƙi sai da mu komo ga Allah, mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah shi yi mana alkhairi cikin yan uwa musulmi duk inda kuke ƙasashe duka ina gaishe ku daga naku Halidu Shu'aibu. Ma assalamu, fata alkhairi ga yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Allah ya sa mu yi mai kyau kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu alkhairi sa, Allah ya sa mu inda muke ƙasashen musulmi da ma ƙasashen waɗanda ba musulmi ba, Kiristan da ƙasashen duka na duniya. Ubangiji rahama Allah madaukakin sarki, Allah ya tsare mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kyautata halayenmu, Allah ya sa kuma mu gane abubuwan da muke ba masu kyau ne ba. Dan ke da yawa musulmi suna abubuwan da bai da kyau, kuma ka kire sunanka da musulunci da wane ne, ko kana Kirista ko kana wane ne, ka kire kanka da sunan mutum ne mai hankali, mai nazari. One minute, one minute. Ko ka kire sunan kanka mutum ne mai hankali ko mai nazari, amma ba za ka fahimta ba da abubuwan da kake yi. Yana da kyau duk abin da za ka yi, ka yi alkhairi da Allah ya baka alkhairi.